Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta ce farmaki ta sama da Isra'ila ta kai yau Laraba ya kashe akalla mutane biyar a garin Nabateh da ke kudancin ƙasar. A yayin da duniya ke tunawa da ranar cin, wato ranar abinci ta duniya a yau, mahukunta a Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa ranar na zuwa ne a daidai lokaci da ƙasar ta fuskanci matsala ta sauyin yanayi. Kana shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira da a baiwa Ukraine gayyata ta shiga ƙungiyar NATO ba da wani sharaɗi ba.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an yi jana'izar mutane sama da 100 da suka rasa rayukansu sanadiyar tashin gobara bayan da wata motar dakon man fetur ta faɗi a ƙaramar hukumar Taura da ke jihar Jigawa a Najeriya. Bayan haka za ku ji yadda 'yan Nijar ke bayyana farin ciki bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da karya farashin siminti da nufin sassauta matsin rayuwa da al'ummar ƙasar ke fuskanta. Ko da yake wasu sun buƙaci hukumomin ƙasar su mai da hankali akan muhimman abubuwa da suka fi ciwa jama'a tuwo a ƙwarya.
Duk abin da ya shayi dangin cimaka ya kamata a ce yayo ƙasa, saboda rayuwarmu ta ta'allaka ne akan abinci, ba mu ci abinci ba har yanzu, kukan mu abinci kawai.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci, yau ma Zainab Babaji za ta gabatar da shirin zamantakewa wanda ya tattauna akan mahimmancin samawa makiyaya guraben samun ilimi da kuma tabbatar da zaman lafiya. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta ce farmaki ta sama da Isra'ila ta kai a yau Laraba ya kashe akalla mutane biyar a garin Nabateh da ke kudancin ƙasar. Jami'ai sun ce magajin garin yana cikin waɗanda suka mutu. Ma'aikatar sojan Isra'ila ta faɗa cewa ta kai hari akan tungaye da dama ta Hezbollah a yankin Nabateh. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman a Lebanon, Jeanine Hennis, ta ce harin da Isra'ilan ta kai na zuwa ne bayan wasu hare-hare da suka auna fararen hula da gine-ginen fararen hula a faɗin Lebanon. Kana ta ce dalilin haka fararen hula suna fuskantar ukuba mai tsanani. Lokaci ya yi da ya kamata duk wani ɓangare da ke da damuwa ya ajiye makami, kana a buɗe ƙofar neman mafita ta hanyar diflomasiya wadda za ta kai ga samun lafiya ko kuma zaman lafiya ga 'yan ƙasa da ma yankin baki ɗaya, in ji Hanes tana faɗa a wata sanarwa. Yayin da duniya ke tunawa a yau 16 ga watan Oktoba ranar abinci ta duniya, inda mutane miliyan 733 ke fama da ƙarancin abinci ko kuma yunwa a faɗin duniya. Hukumomin Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa ranar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta fuskanci matsala ta sauyin yanayi, inda ta yi fama da damanar bana da ambaliyar ruwa da suka yi ɓanna sosai ga gonaki tare da lalata albarkatun noma masu yawa da ke iya kawo cikas ga manufofin ƙasar na samun abinci mai tarin yawa a ƙasar. Ga dai Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani.
A daidai lokacin da duniya ke tunawa yau da ranar abinci ta duniya, hukumomin jamhuriyar Nijar sun bayyana irin yanayi na ambaliya da ke nasaba da canjin yanayi da ƙasar ta samu kanta a ciki, da ya sanadin ruwan sama da aka shatata a ƙasar suka mamaye waɗansu gonakai a dukkan jihohin ƙasar da kan iya kawo nakaso ga waɗansu manoma wajen samun abinci wadatacce, kamar yadda ministan harkokin gidan gona Alhaji Muhammad Usman ya bayyana wa 'yan ƙasar a kahohin yada labarai na ƙasar. Wannan shekara muna tunawa da ranar abinci ta duniya ce a daidai lokacin da ƙasar mu ta sha kashin canjin yanayi da ya haifar da ambaliya mai yawa a yankuna daban-daban na wannan ƙasar. Ganin cewa an samu albarkatun noman na damanar bana masu tarin yawa, hukumomin ƙasar a kowane ɓangare da yankunansa yin kira suke ci gaba da yi ga jama'a da su yi tanadi, su bar almubazzaranci da abin da suka noma, kamar yadda Suleiman Arzika, magajin gari na riko na Birnin Konni, ya mini karin bayani.
Shekarar bana Allah ba mu cimaka nan gunduma Konni, Ma a ce maka duk faɗin ƙasar Nijar duka, alhamdulillah an samu cimaka bana. Albarkacin wa rana ta cimaka, ina kira manoma da gasu ɓannata alherin da Allah ya ba su, a ce tunda an samu cimaka a yi ta bukukuwa ana ɓannata abinci, bai kamata ba.
To an jima kaɗan za ku ji ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya jagoranci taron jana'izar mutane fiye da 100 da suka rasa rayukansu sanadiyar tashin gobara bayan da wata motar dakon man fetur ta faɗi a garin Majiya na ƙaramar hukumar Taura a jihar ta Jigawa. A hannu guda kuma, hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar ta ce alƙalaman waɗanda suka mutu na ƙaruwa. Wakilin Muryar Amurka Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Mota ce dai tanki ta taho daga Kano muke tunani, kuma za ta wuce ta kai kaya gabas. To sai ya ɗan yi aran hannu. Aran hannun da ya kuma sai akwai wani mai yar kurkura, shi kuma ya lodo tumatiri. Da ya lodo tumatir ɗin sai ya ga kamar zai taka, to ɗauke kan da yi sai kawai kan ya cire, sai ya bar iya tankin. Tun daga nan ruwa yake man yake ta zuba. Mutane na cikin gari haka da matafiya a babura da motoci sun zo wucewa, sai suka ga ruwa kaman ruwan sama, mai kamar ruwan sama suka gani. To sai wasu suka dan fara tunanin ko su taba.
Sunana Sagiru Umar Sandai Majiya. Gaskiya jiya da muka zo misalin 11:30 ya wuta ta tashi. Wutar da ta tashi da gunda fetur ya zuba cikin gonakan mutane, ta nan wuta ta tashi. Wanda su suka kasa tsira sunan da da aka zo aka ɗauke su, wasu an nemo su da ransu, wasu ba an nemo su bare. Wanda aka fito da su daga cikin daji, mun fito da mutum 95.
Wasu ganau kenan dangane da hadarin tankar fetur da yawa kana a daren jiya a ƙauyen Majiya na kan titin Kano zuwa Hadeja zuwa gurin jihar Yobe mai makwataka da jihar Jigawa ta shiyar arewa maso gabas. Jami'an aikin ceto da sauran hukumomin ba da agajin gaggawa sun isa wurin bayan samun rahoton al'amarin. Dr. Mai Riga da ke zaman sakataren zartarwa na hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa ya yi ƙarin haske.
A yanzu dai akwai mutane 107 sun mutu, mutum 57 suna asibiti. To amma su ɗin ma yanzu mun fara samun labaran cewa da ka ji ɗaya ya mutu, biyu ya mutu, da nan da yake an kakkasa su ne zuwa asibitocin da ke jiha din.
Gwamna Umar Namadi na cikin ɗimbin mutanen da suka halarci sallar jana'izar da aka yi wa mutane fiye da 100 a lokaci guda.
Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa sun yi shahada. Wannan wani yi tsari, akwai mutane da suke a General Hospital Ringim, akwai wanda suke General Hospital Jahun, akwai wanda suke a General Hospital Hadejia. Sannan kuma mun yi make retainership da Tertiary Hospital, akwai Federal Medical Center Birnin Kudu, akwai Aminu Kano Teaching Hospital da kuma Federal Medical Center Guru. Waɗanda suke Hadeja wanda General Hospital ba za su iya taking care ba, mun yi kai su Guru. Sannan waɗanda suke nan Ringim a kai su Kano, waɗanda suke Jahun kuma a kai su Birnin Kudu.
Hadarin tankar mai ya daɗe yana lankwame rayukan bil'adama a Najeriya, kuma ya zuwa yanzu babu wani sahihin mataki da hukumomin ƙasar suka ɗauka domin daƙile afkuwar hakan. Amma masu kula da lamura sun fayyace dalilan rashin ɗaukar darasi game da irin wannan al'amari.
A Najeriya babban abin da ke haddasa irin waɗannan abubuwan shine rashin ganin kima da daraja na ran ɗan adam. A Niger Delta an daɗe ana yi, amma ba a taɓa ɗaukan wani mataki a kan faruwar irinsa ba. Dukkan hukumomin nan ba sa aikinsu. Illa kawai aikinsu suke, misali ita NNPC ƙoƙarinta ta siye da mai ta samu kuɗi, shikenan ta gama aikinta. Menene wani irin haɗari ne tattare da sai da man da dakonsa da dukkan abubuwan da ta'ammali da shi? Tana da alhaki, domin kana kallon abin da ya faru a Jigawa kasancewar an jahilci shi kansa man fetur.
Kwamar Yahaya Shu'aibu Ungogo kenan, guda cikin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Jigawa a Nigeria.
To Allah ya kiyaye gaba. A gaida Mahmud Ibrahim Kwari da wannan rahoton. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira da a baiwa Ukraine gayyata ta shiga ƙungiyar NATO ba da wani sharaɗi ba, da kuma ɗaukar matakin tsawatawa ba na makami mai linzami ba ga ayyukan Rasha. Yana faɗin haka ne yayin da ya bayyana a gaban Majalisar Dokokin ƙasar Ukraine a yau Laraba don bayyana shirinsa na nasara a yaƙi da mamayar da Rasha ta kai ma a ƙasar. Tare da ƙawayenmu, wajibi ne mu sauya al'amura domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ba tare da la'akari da abin da Putin ke buƙata ba, Zelensky ya ce wajibi ne mu sauya abubuwa domin tilastawa Putin ya rungumi zaman lafiya. Wasu bangarori na shirin sun hada da alƙawuran shirin sake gine-gine bayan yaƙin daga ƙawayenmu da kuma taimakon kare albarkatun ƙasar Ukraine. Zelensky ya sha tattauna wannan batu akan wannan shiri a cikin 'yan makonnin nan da suka gabata da shugabannin ƙasashen yamma.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun bayyana farin ciki bayan da gwamnatin mulkin soja a ƙarƙashin Janar Tchiani ta karya farashin siminti da kashi 35 cikin 100 da nufin abin da ta kira sassauta wahalhalun al'umma. Sai dai tuni wasu suka fara kiran hukumomi da su ɗauki irin wannan matakin akan abubuwan da suka fi addabar talaka, wato kayayyakin abinci da sauran ababen masarufi. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Dukkan wasu harajin da kamfanonin da ke shigo da siminti daga waje kuma suke da ofishi a Nijar da waɗanda ke ayyukan haƙo siminti da masu kasuwancin siminti ne gwamnatin ƙasar ta janye a ƙarƙashin wata dokar da Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu da nufin baiwa 'yan ƙasar damar sayan siminti akan farashi mai rangwame. Matakin da shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidi Fodi ke marhabin da shi.
Kasan shekara ta bana damana da ta ba da ruwa aka yi da yawa, gidaje da yawa a cikin ƙasa sun ruguje. Daman gidajen laka ne, kuma yanzu da ya zama aka karya farashin nan, muna tamahan mutane suna iya ƙoƙari su bar zancen laka yanzu su kuma bisa siminti. Gaskiya wannan abin sai a jinjina musu su ci gaba da yin haka nan, dan ana yin haka nan za ganin an samu yardar jama'a duk gaba ɗaya.
Sabon tsarin farashin simintin a ƙarƙashin wannan doka na nufin daga yanzu tan na siminti samfarin CAM 232.5 ko kuma CEM 232.5 da a baya ake sayarwa a jika 85 na sefa za a fara sayar da shi a jika 51 a jihar Tawa, jika 55 a Yamai, jika 56 a Doso, jika 57 a Maradi, jika 58 a Zinder, jika 59 a jihohin Difa da Agadas da Tilaberi. Wasu magidanta, wato Abba Ɗan Ilela da Sahabi Manu, da na tuntuɓa sun bayyana gamsuwa da wannan tsari.
Tunda in ka ɗauka akwai inda saƙon ko ya yi tsada bai kai jika 3. To kenan sauƙi ne ga masu ƙaramin ƙarhi wanda ana iya haɗa da sumuntin domin a taddo gina saboda ta samu inganci. Don haka ana iya cewa abin ƙwarai ne.
Wannan simintin da aka ce an rage, ba wai a ce an rage ba kuma a waye gari mutum ka je wurin sayan shi ka ji yana na yadda yake. Kenan ya kamata gwamnati ta sa ido ta kula ga yadda ake sai da simintin ya dawo yadda muka ji ragin nan.
Yunkurin gwamnatin ta CNSP na zuwa a wani lokacin da ake fuskantar hauhawar farashin kayan abinci a kasuwanni, lamarin da a baya ake dangantawa da takunkumin ƙungiyar sai yawo. Ganin yadda tuntuni aka rufe babin dambarwar da ta biyo bayan wannan mataki ya sa 'yan ƙasa jan hankulan mahukunta akan buƙatar su dubi wannan fanni da ke matsayin mafi mahimmanci ga talaka a yau.
Yadda simintin ga ya sabko, to muna fatan shinkafa ita ma ta gangaro ƙasa ta faɗo warwas, yadda talakawa za su yi gina a samu kuma a dafa shinkafa a ba ma'aikata domin su ji daɗin gina.
Duk abin da ya shayi dangin cimaka ya kamata a ce yayo ƙasa saboda rayuwarmu ta ta'allaka ne akan abinci, ba mu ci abinci ba har yanzu, kukan mu abinci kawai.
Ƙasar Nijar, wacce Allah ya horewa arzikin siminti, na da kamfanonin haƙar siminti kimanin biyu waɗanda China ke da hannun jari, wato daɗaɗɗen kamfanin Malbaza Cement Company da kuma wanda hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya jagoranci bikin ƙaddamar da ayyukansa a watan Yulin 2023, wato Mango Cement da ke ƙauyen Bada Gishiri, dukkansu a jihar Tawa. Sannan kamfanonin ƙetare irin su Dangote kan shigo da siminti a ƙasar.